أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kiran sallah. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A shi kiran sallah a mafarki yana nuni ne da aikin haji a ainihin watannin hajji. Sannan sau da yawa yana nuni da annamimanci ko kuma shirin yaƙi. Sannan wazana yana nuni da ainihin ɗaukakan daraja. Sannan kuma yakan iya zama samun mata ga gwauro. Sannan yakan iya zama samun wasu ingantattun labarai. Ya dai danganta da ainihin mai mafarkin da kuma yadda aka yi mafarkin. Saboda haka wanda ya mafarki sai ya ga yana wazana ainihin akan kuma hasumiya, to wannan mafarkinsa yana nuni da zai samu wani shugabanci idan shi ma'aboci sarauta ne. Sannan shugabancin zai zamanto ainihin gwargwadon yadda muryar shi ta kai, wato adadin yadda nisan muryar shi ta kai wajen kiran sallan, adadin wuraren da zai mamaye insha Allahu da shugabancin nasa. Idan kuma mai mafarkin attajiri ne, to wannan mafarki yana nuni da zai samu riba a cikin fataucinsa. Sannan sau da yawa wazana yana nuni da ainihin addu'a da kuma aikin ɗa'a, wato aikin alkhairi kenan. Sannan yana nuni da aminci da tsira daga ainihin kaidin shaiɗanu. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga yana ta wazana amma babu wanda ya ji sa, to wannan mafarki nasa yana nuni da shi mai mafarkin yana daga cikin wasu mutane kenan azzalumai. Allah ya kiyaye mu. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya yi wazana wazana sau ɗaya ko sau biyu, sannan kuma ya ga ya miƙe da wannan wazana da ya yi, ya yi sallan farilla da ita, to hakan yana nuni da za a azurta shi da aikin haji da kuma umara insha Allahu. Idan kuma mai mafarki ya ga yana wazana yana kiran sallah a saman wata katanga, ya hau wata katanga yana kiran sallah, to wannan mafarki nasa yana nuni da a azurta shi da ainihin kiran mutane kenan zuwa ga sulhu insha Allahu. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga yaro ɗan ƙarami yana wazana, to mafarkin nasa yana nuni da wannan yaro zai yi bara'a, zai ƙaurace wa iyayensa daga wani aiki da suke aikatawa na saɓo da ɓata insha Allah. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku yi share namu na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.